Tun lokacin da Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi na shekara ta 2025 na sama da naira miliyan 545,000 a gaban zauren Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, majalisar ta tafka muhawara tare da yi wa ƙudurin dokar karatu na ɗaya da na biyu, sannan ta miƙa shi zuwa ga kwamitin kuɗi da kasafi na majalisar don ƙara tantancewa. A ɗaya daga cikin tsarin majalisar na amincewa da ƙudurin, membobin kwamitin na kuɗi da kasafi na majalisar sun fara karɓar ma'aikatu ne da hukumomi daban-daban don kariyar kasafinsu. Kwamishinonin ma'aikatar kasuwanci da yawon buɗe ido, harkokin addini da na muhalli, waɗanda su ne na farko da suka soma bayyana a gaban 'yan kwamitin, sun bayyana kariyar kasafin a matsayin wata gagarumar nasara tare da bayyana wasu daga cikin manyan ayyukan da suka tsara aiwatarwa a cikin kasafin.
Muna da masaniya akan inda da ake cewa investment house, wanda yana ƙarƙashin wannan ma'aikata tamu. So mai girma gwamna ya ƙuduri na cewa ya kamata waɗannan wurare masu amfani ne a zuwa ƙarasa su domin ganin cewa an ƙara samun kuɗaɗen shiga kuma an ƙara raya gari. So muka gaya masu wannan aiki za mu soma shi a wannan shekara.
Akwai ayyuka wanda aka wannan ministry ke aiwatarwa. Muna wa'azi mako-mako, muna biyan limamai na Juma'a ta yi, ana nan ana biyan su, kuma gwamnati ta sa kwamiti inda da insecurity wanda ba a biya. Yanzu ana nan, in Allah ya so, nan gaba kaɗan zuwa wannan wata na sabon shekara za a ci gaba da biyan kowa full, insha Allah.
A nasa ɓangare dai, shugaban kwamitin kuɗi da kasafi na majalisar, Rilwanu Marafa na Gambo, ya bayyana shirin 'yan kwamitin na ganin an samu nasarar kariyar kasafin daga dukkanin ma'aikatan ne da hukumomi da ke faɗin jihar.
Duk tsare-tsaren suka zo da su, tsare-tsare ne waɗanda za su taimaka ma al'umma. Kuma kai mai da kuka sani, ɗan majalisa mandate ne na al'umma ne. Don haka budget ɗin da suka zo da shi mun gamsu da shi.
Za a ci gaba da kariyar kasafin da ma'aikatar tsaro da lamuran cikin gida, ofishin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara da dai sauran ma'aikatan ne da hukumomi. Bello Sani Maradun, labarun NTA.